إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya azurta mu da tsawon rayuwa muka zo wannan rana ta Juma'a kuma muka sauke farilla ta Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu kuma ya sanya mana su a mizaninmu na lada. Kamar yadda muka saba kawo takaitattun nasihu a kowane ranar Juma'a wannan tasha namu na Dan Matasa, to yau za mu sai aka yi dace da ƙaramin ɗalibi akan ya ja hankali akan matasa. Don haka ina amfani da wannan dama in kira matasa 'yan uwana game da dogaro da kai. Kamar yadda muka sani ne, a wannan yanayi da muke ciki na yanzu, matashi bare ce zai dogara da gwamnati ko kuma zai yi ta karatu sai ya cimma lokacin da a ce yana buƙatan biyan buƙatunsa, sannan kuma ba shi da aiki, kuma dama can bai koyi wata sana'a wacce zai dogara da ita wanda za ta ke biya masa wasu ƙananan buƙatunsa ba. Da wannan ina kira ga matasa 'yan uwana mu yi hoɓɓasa mu ga cewa mun sa kawunanmu akan ayyuka na koyon sana'a, ayyukan hannu daban-daban Allah ya azurta mu da su. Wasu mun tashi mun ga iyayenmu na yi, wasu kuma yanzu zamani ta kawo su. To ka yi ƙoƙari ka ga cewa baka zauna jiran cewa sai an ɗauki nauyinka ba, don ta iya yiwuwa ka ga cewa ka gama secondary school, ka gama diploma in ka yi, ka gama digiri, ka dawo kuma ga takardun amma ba za su yi ma amfanin komai ba. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da sana'o'i, ya kuma tallafa mana, ya azurta mu da shugabanni na gari a wannan ƙasa tamu, ya zaunar mana da ƙasarmu lafiya ta yanda za mu ci gaba da tuna sana'o'i daban-daban da za mu iya dogaro da su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.